Daidai lokacin ake magana kan hare-haren 'yan bindiga a Kwara da sauran jihohi Najeriya da ma barazanar shugaba mai ta Amurka Donald Trump, hankali ya fara komawa kan muhawarar shin matsalar tsaro ƙaruwa take yi ko raguwa. A farkon watan Fabrairu ne sojojin Najeriya suka ce suna samun nasara a yaƙin da suke yi da ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP a jihar Borno. Rundunar sojin ta yi wannan ikirarin ne bayan ta ce sojojinta sun kashe Abu Khalid, mutum na biyu mafi girman mukami a Boko Haram a yankin dajin Sambisa, kamar yadda ta bayyana a wata sanarwa. Sanarwar ta ƙara cewa bayan Abu Khalid, dakarun ƙasar sun samu nasarar kashe wasu mayakanta 10. Sojojin sun kashe jagoran na Boko Haram ne kwana ɗaya bayan sojoji sun kawar da wani gawartaccen kwamandan Boko Haram da ake kira Julaibib a yankin Gujba. Ƙungiyar Boko Haram dai ta kwashe shekaru tana ƙaddamar da hare-hare kan jami'an tsaro da fararen hula, musamman a yankin arewa maso gabacin Najeriya. Tun bayan fara rikicin na Boko Haram a shekarar 2009, shugabannin ƙungiyar da suka fi ƙaurin suna su ne Muhammad Yusuf da ya assasa ta, sai kuma Abubakar Shekau wanda ya karɓi jagorancin ƙungiyar kafin ballewar tsagin ISWAP ƙarƙashin jagorancin Abu Mus'ab Albarnawi. Sai dai tun bayan kisan Shekau a 2021, Boko Haram da ISWAP sun ci gaba da gudanar da ayyukansu haware ƙarƙashin jagorancin sabbin shugabanni waɗanda a mafi yawan lokuta ba kowa ne ya san su ba.